نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وأصدق الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka, ‘yan uwana masu albarka, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammacin 5 ko 6, ikon Allah, yammacin 6 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya dace da 7 kenan ga watar 4 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2022. Yau ma kaman kullum, bisa kaddarawar Allah Tabaraka wa Ta'ala da nufinsa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nufa ya so ya sake kaddara haɗuwarmu a wannan masallaci na Juma'a na wannan anguwa na Sebore a cikin wannan gari namu na Mubi a cikin jihar mu ta Adamawa a ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. A jiya in ba a manta ba, mun saya a ƙarshen aya ta 20, shine yakadul barku yakhtafu absarahum. Za mu sake komawa kan wannan aya saboda munasabar abin da za mu faɗe shi a gaba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ji daidai, fassara daidai da kuma yin aiki da shi daidai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya kadul barku, albarku walkiya da yake walkawa cikin duhun dare, ya kadu ya kusa, ya ɗafu absarahum, ya tafiyar da idanunsu. Kalmar albarku shine wannan walkiya da muke gani idan ana damuna, an yi duhu, ga sanyi, lokacin hankalin mutum yana tashe, baya ma iya ganin hannunsa inda zai buɗe tafin hannunsa.
Saboda tsananin duhu da ake yi a wannan lokaci, to sai a yi walkiya tare da kuma kara mai tsanani. To sai ka ga walkiyan idan ya walka, sai ya ga hasken, saboda yawar hasken da zai gani, sai ya ji cewa kamar ya ɗafu absarahum, zai tafiyar, zai ƙwace ganinsa. Kalmar alkhatfu, malamai suka ce shine kamar mutum yana riƙe da nama a hannun shi, shamuwa ko shirwa ta zo da gudu sai ta zo ta ƙwace wannan nama ɗin, shine ake ce da shi alkhatfu. Kamar yadda Kur'ani ya bayyana mana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yushrik billah faka annama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi rihu min makanin sahiq. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wanda yayi wa Allah shirka, to kamar mutumin da ya faɗo daga sama ne, tsuntsu sai ya zo yana figansa. To shine kalmar alkhatfu a Larabci. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan haske ɗin da aka haska, ya kadu ya kusa, ya khtafu absarahum, ya tafiyar da gannansu. Kullama adaa lahum, dukkan lokaci da aka haska musu suka ga gabansu, mashau fihi, sai su tafi a cikin wannan haske ɗin. Wa iza azlama, amma yayin da aka yi duhu, duhu ya sauko, kamu, sai kaga sun tsaya, ba za su tafi ba, sai su tsaya a wannan lokaci. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama, la zahaba bi sam'ihim, da ya tafi da jinsu, wa absarihim, da kuma gannansu. Inna Allah, lallai Allah, ala kulli shay'in, bisa dukkan komai, kadirun, mai cikakken iko ne. Wannan aya, zan so mu sake kallon ayar a gani na biyu. Ayar tana ba da misali na mutumin da yake bin Kur'ani amma bin son zuciya. Yana bin Alkur'ani mai girma amma bin irin na son zuciya. Menene bi na son zuciya? Shine inda ya masa daɗi zai tafi daidai da Alkur'ani hand to hand. Inda bai masa daɗi ba, to a lokacin fala saddaka wala sallah, ba zai gaskata Alkur'ani ba, ba zai sallama ba. Jama'a, muna ganewa? Ba ruwan shi a wannan lokaci, zaka ga yana tafiyarsa, yana ra'ayinsa, ba zai yi koyi da Alkur'ani ba. To wannan mutum shine wadda ayan nan take ba da misalinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan Kur'ani ya haska musu, in ya haska aka kawo ayoyi da yake daidai da son zuciyarsu. In misali mutum ne mai son aure, aka ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masne wa sulasa wa ruba, to a wannan lokacin yana daidai da yana ji kai a Kur'ani ai ahaba littafi ne mai sauƙi wanda ya san maslahar mutane. Jama'a, muna ganewa? Amma lokaci da Alkur'ani ya zo da magana na yayi abin da ransa baya so, idan marowaci ne aka ce a ba da zakka, to a wannan lokacin sai ji Kur'ani ya takura mishi. Idan mutum ne wanda yake wato shige-shige, yake yin wato kayan safe-safe, a wannan lokaci in Kur'ani ya yi maganan tauhidi, to a wannan lokacin sai ya ji Kur'ani yana takura mishi. Idan mutum ne da yake so ya rayu rayuwa irin ta gargajiya, babu addini a ciki, sai aka ce ya yi kwaikwayo da sunnar Manzon Allah, sai ka ji yana jin zafi, yana jin raɗaɗi, yana jin Kur'ani ya takura mishi. To shine imani da Kur'ani irin imani na son zuciya. Jama'a, Allah sare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan Kur'ani ya haska musu, ya zo da abin da ransu yake so, sai kaga mashaufihi, sai su tafi a cikin wannan umarni na Alkur'ani. Wa iza azlama, amma in Kur'ani ya zo da abun da ransu baya so, kamu, to a lokacin sai ba za su bi Alkur'ani ba.
Allah ya ce walau sha Allah, da Allah ya ga dama, la zahaba bi sam'ihim, da ya tafiyar da jinsu, wa absarihim, da ya tafiyar da gannansu. Inna Allaha kadirun, lalle Allah kadirun mai cikakken iko ne ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai. Kudura na Allah Tabaraka wa ta'ala ba irin kudura na ɗan adam ba ne. Shi ɗan adam, iya ikon ɗan adam shine ya juya halitta zuwa gida uku. Idan abun yana solid, abun yana sandararre kama da dutse, to in ya yi ƙoƙari ya rikidar da shi ya maida shi ya zama ruwa, kaga ya maida shi in a liquid form. Idan kuwa abun yana ruwa-ruwa, ya rikidar da wannan abun ya maida shi in a gaseous form, ya koma wato gas. Wannan shine iya abun da ɗan adam yake iya yi a duniya. Abun da yake sandararre ya narka shi ya zame ruwa, abun da yake ruwa ya maida shi ya zame iska, amma ya maida abun da yake akwai ya zama babu, abun da babu kuma ya dawar da shi akwai, wannan kudurar ɗan adam bai kai haka ba. Jama'a mun gane? Amma Allah Tabaraka wa ta'ala gagara badau, sarki goni, shine wanda ikonsa ya kai ga abun da babu Allah ya dawar da shi akwai. Kamar mu ɗin nan, wasu shekaru 200 babu mu, babu kuma labarinmu. Yau kuwa muna nan, inda za ka tambayi wasu shekaru 200, wallahu a'lamu, da wuya a samu mutum ɗaya a nan. Kaga wallahu Allahu kadir, Allah mai iko ne gwajar ya tafiyar da abun da yake akwai ya mayar da shi babu, abun da kuma babu Allah ya dawar da shi ya zamanto akwai. Ba mu gane wannan ayan bari yanzu. Za ka iya yi wa kanka tambaya, amma bari ni in fara da kaina. Shekaru 40 baya bani nan, amma mahaifiyata tana nan. Ina fatar mun gane, don shekaru 40 ba a haife ni ba. Ina fatar mun gane, shekaru 40 baya bani nan, amma mahaifiyata tana nan. To ita ma mahaifiyata kafin a haife ta, to ni ina nake? Ko ba mu gane tambayar ba? Ita mahaifiyata kan a haife ta, ni ina nake lokacin? Kaga wannan sai dai ka ce Allahu alamu kawai. Haka ne? Mahaifina kan a haifi mahaifina ina nake? Allah ya yi wannan tambayan kuma ya ba mu ansa a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya ce, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Shin wani zamani bai zo ya shuɗe akan mutum ba? Lam yakun, mutum bai kasance shay'an wani abi mazkuran na ambato, bai zame abin ambato ba. Kafin a haifi mamarka ina kake? Baka nan, babu kuma labarinka, ba a ma san za ka zo ba. Yau kuwa ga ka da kai ake cin duniyar. Wallahu kadirun, Allah mai iko ne a bisa dukan kome. Abun da yake akwai Allah zai iya samar da shi, ya maida shi abun kuma ya zama babu. Abun da babu kuwa Allah zai iya samar da shi ya zame akwai. Shine iko cikakke na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, inna Allaha ala kulli shay'in kadir. Allah bisa dukkan kome kadirun mai cikakken iko ne. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kira mutane ya ce, ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Kira ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ga gaba ɗayar duniya. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, u'budu rabbakumul ladhi khalaqakum, ku bautata wa ubangijin nan naku da ya halicce ku, wallazina min kablikum, kuma ya halicci waɗanda suke kafin ku. In kuka bautata masa la'allakum tattaquna, tabbas za ku kiyaye dokokinsa. Da kiyaye da bautawa Allah za ku kiyaye dokokinsa. Wannan aya da aka ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, malaman tafsiri Allah ji kansu da rahama suka ce abin da ake nufi da annas, inda aka ware mutane kawai aka kira su, ba a kira aljani ba, to ana nufin ya ku mutane da aljani. Amma inda aka kira aljani kawai, to ba a maganan mutane a gwajen. Kuma ma zai wuya ka ji an kira aljani face Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo maganan 'yan adam ko a karina ko a tare a lokacin, ko kuwa a bayan ayar ko ayoyi biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ka ji yayi maganan mutum. Kamar ya ayyuhal ya ayyuhal lazi ya ayyuhal ya ayyuhal ya ma'asharal jinni, sai aka ce wal ins. Jama'a ina fatar mun gane. Amma duk inda za a yi magana na ilimi, magana na wato fasaha, magana na basira, magana na nuna ɗaukaka, to mutane ake fara gabatarwa. Saboda ɗan adam ya fi aljani basira da fasaha, amma ƙarfi da kuma iya shege aljani ya fi mutane. Jama'a mun gane? A inda ake so a nuna ƙarfi baya amfani sai a fara kiran aljani tukunna, saboda aljani ya fi mutum ƙarfi. Jama'a muna ganewa? Shi yasa za ka ga aljani zai iya shekara 300 sai a ce maka kuma ɗan saurayi yake, shekaransa 300, amma ya ce ko aure ban yi ba. Shi kuwa mutum a lokacin da ya kai shekara 100 ya rukukkuɓe, sai ka ga suga da gishiri baya bambancewa, in ba wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufe su da lafiya mai tsawo ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya albarka a rayuwar dattabanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, sai ka ce tare da aljani, saboda annasu a nan ana nufin mutum da aljani. Mutane da aljani su ne annas a nan, kamar yadda sura ta 114 suratun Nas, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya dinga ambaton annas, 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 a ƙarshe sai Allah ya bayyana mana annas da ake nufi, ai ana nufin aljani da mutane ne. Allah ya ce kul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ina neman tsari daga Allah Ubangijin mutane. Kaga annas, malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, abin bautar mutane, min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai sanya waswasi mai yawar ɓuya, shine shaiɗan. Allazi yuwaswisu, shine wanda yake sanya waswasi fi sudurin nas, a cikin kirazan mutane. Kaga dai har yanzu annas ne, sai aka ce minal jinnati, daga aljani, wan nas, da mutane. Kaga a sai annasun nan ana nufin aljani da mutane ne. Jama'a muna ganewa? Ya ayyuhan nas, ya ku aljani da mutane, ubudu rabbakum, ku bautata wa Ubangijinku. Saboda suratu Zariyat aya ta 52, haka nan Allah ya nuna mana bauta din ya wajabta mana ne da mu da aljani.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa, sai ya ce me? Illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwar razzaqu zul quwwatil matin. Saboda haka aljani da mutane su ne wadda aka umurce su su bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. U'budu rabbakum, ku bautata wa Ubangijinku shi kaɗai, kar ku masa tarayya da komai. Allazi khalaqakum, shine ya halicce ku, wallazina min qablikum, shine ya halicci al'ummu da suka gabace ku. Ka dubi yawar al'ummu da aka yi. An yi al'umma na Amalikawa a baya, sun zo sun shuɗe, Allah shi ya halicce su. An yi Ɗastawa a baya, sun zo sun shuɗe. An yi Wabarawa a baya, sun zo sun shuɗe. An yi Judaisawa a baya, sun zo sun shuɗe. An zo an yi Al'arabul Ariba, sun shuɗe. Almusta'ariba sun shuɗe. Alba'ida sun shuɗe. Adu da Samud kenan, su ma sun shuɗe. Allah ya ce, fahal tara lahum min bakiya? Ko burbuɗinsu yanzu ana gani? Burbuɗin Adu da Samud ana gani? Babu. To Allah da ya yi waɗannan al'ummu ɗin, ku bautata masa. Wallazina min qablikum, ya halicci waɗanda suke gabaninku. Ya yi haka ne la'allakum tattakuna, ko za ku ji tsoronsa ku kiyaye dokokin shi. Allazi ja'ala lakumul arda firasha. Allah shine wanda ya shimfiɗa muku wannan kasa firashan, a shimfiɗe, wasama'a, sama, bina'an, a gine, wa anzala minas sama'i, ya saukar daga giragizai, ma'a, ruwa, kuma ruwan yake zuwa daidai da bukatarku, ba yadda zai cutar da ku ba. Don Allah ya faɗa mana, ku duba, ruwa ne guda ɗaya yake sokowa, amma zai fitar da siro mabambanta. Wani siron idan ka ci, ka ji daɗi kamar dabino, in ka sa a bakinka ka tauna, in ka ɗaga ka juye ka karkaɗe, sai ka ga babu suga a ciki. In ka duba ka ga babu zuma a ciki. Allah ya yi shi ya kama da zuma wajen daɗi, ya fi suga kuma daɗi. Da ruwa ɗaya Allah ya yi shi. Ruwan da aka yi lemun sami ya tsiro da shi, ruwan ne fa aka yi dabino ya tsiro. Ruwan da aka yi tattase da attarugu da citta mai yasu, shi ne fa aka yi ya tsirar da yalo da gauta da sauransu. Kuma wannan ruwan daga sama ɗaya yake sokowa, kuma daga Ubangiji ɗaya yake sokowa. Allah ya ce, anna sababnal ma'a sabba, mu ne muke saukar da ruwa saukarwa. Summa shaqaqnal arda shaqqa, mu ne muke kece kasa, siro ya fito, fa ambatna fiha habba, mu fito da tsirrai hasi daga cikin wannan kasan, wa inaban, da inabi, wa qadba, da kuma ciyayi, wa zaituna, mu muke fitar da itacen zaitun, wa nakhla, da dabinai, wa hada'ika, da gonaki, gulba, waɗanda suka yi kurmi, suka yi duhu. Allah ta'ala ya ce, ni ne mai fitarwa. Kuma da ruwa guda ɗaya Allah ya yi waɗannan itatuwan gaba ɗaya. To ta yaya ba za mu sallama wa Ubangijin da ya yi waɗannan ababen ba mu bautata masa? Allazi ja'ala lakumul arda firashan, shine wanda ya sanya muku kasa shimfiɗa, was sama'a bina'a, sama ya maida ta ginanniya, wa anzala minas sama'i, ya saukar daga sama, ma'a, ruwa. Wannan ruwan da Allah yake saukarwa, wallahi da Allah zai ɗauke ruwa a bayan kasa, ba mutum ba, hatta mota ba zai yi motsi ba a bayan kasa. Duk abun da ka ga mai rai, duk abun da ka ga mai motsi a duniya, Allah ya ce da ruwa yake yin motsi. Duk abun da ka ga yake motsawa a duniya, da ruwa Allah ya yi shi. Shi yasa za ka yi mamaki, Za ka ga mutum sai ya sha ruwa, kuma da ruwa aka halicce shi. Za ka ga dabba sai ya sha ruwa, kuma da ruwan aka halicce shi. Za ka ga mota, mota idan babu ruwa za ka ga mota ba zai yi aiki ba. Duk da yake yanzu ana tunani na kirkirar motoci wanda suke aiki da hasken rana, wanda za su bar yin aiki da petroleum, za su bar yin aiki kuma da gas, za su bar yin aiki da ruwa. An yi tunani yadda zai bar yin aiki da mai, amma har yanzu yaya za a yi ya bar yin aiki da ruwa shi ne fa tunanin har yanzu. Duk da an yi motocin suna tafiya, amma har yanzu suna da lagreta. Sola ce motar amma tana da lagireto. Kenar kaga waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, da Allah ya ce mun sanya kome mai rayuwa dole sai ya yi layazin da ruwa. Allah ta'ala ya ce wannan don ya nuna mana ƙarfin ikon shi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa anzalna minas sama'i ma'a, muka saukar muku ruwa daga sama. Fa akhrajna bihi minas samarati, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sai muka fitar da as-samarati 'ya'yan itatuwa rizqan lakum don su zame abinci a gare ku. Fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya wa Allah kishiya, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sane. Allah ta'ala ya sare mu daga shirka. Wannan ayoyi suna karantar da mu tauhidin rububiyya, kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala da ayyuka da yi wa bayi. Wannan shine ma'anar tauhidi na rububiyya. Tauhidul uluhiyya, kadaita Allah da aiki da bawa zai yi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ma'anar tauhidul uluhiyya. Tauhidul asma wa sifat, kadaita Allah da sunayensa da sifofin shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya wa Allah kishiya, wa antum ta'lamuna, kuna sane Allah shi ya halicce ku, shine kuma yake azurta ku. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in kuntum, idan kun kasance fi raibin, cikin kokonto, mimma nazzalna ala abdina, daga abin da muka saukar wa bawanmu shine Annabi Muhammad. In kuna kokonton abin da muka saukar wa bawanmu na Alkur'ani mai girma ba saukakke ba ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, fa'atu bi suratin, to ku kawo wata sura min mislihi, kwatankwacin Alkur'ani. Ku kawo wata sura guda ɗaya min mislihi, kwatankwacin Alkur'ani mai girma. A cikin surar wadu'u shuhada'akum, ku kirayi ababen bautarku, min dunillahi, koma bayan Allah, in kuntum sadikina, in kuna da gaskiya. In kuna da gaskiya, Alkur'ani ba maganar Allah ba ne, Annabi Muhammadu ba aikakken Allah ba ne, to ku kawo Alkur'ani, ku je ku yo Alkur'ani ku zo da shi. In kuka iya sarrafa kalmomi na Larabci ya yi daidai da fasaha da yake cikin Alkur'ani, a babin tarihi ya yi daidai da Alkur'ani, A babin bayani akan magani yayi daidai da Alkur'ani. A babin bayani dangane da maslaha ijtima'iyya yayi daidai da Alkur'ani. A babin iktisadiyya yayi daidai da Alkur'ani. A babin mudaraba yayi daidai da Alkur'ani. Allah Ta'ala ya ce to idan kuka kawo, ku masu gaskiya ne, Alkur'ani da Annabi ba gaskiya suke ba. Fa in lam taf'alu, idan ba ku iya kun kawo ba, walan taf'aluhu, har abada ba za ku taɓa iya kawowa ba. Fattakun nara, ku ji tsoron wuta, waquduhan nas, wadda makamashin wutar shine mutane, wal hijara, da kuma duwatsu. Uiddat lil kafirina, Allah ya ce an yi tattalin wannan wutan ne ga kafurai. Allah ka saba ma daga cikinsu. Wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana tabbatar da annabta na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai Allah ya yi amfani da usulubin layyin, usulubi mai sauƙi. Mutum ne ya ce bai yarda da Alkur'ani ba, ba ya kafurta ba? Amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce ya ku kafurai, tunda ba ku yarda da Alkur'ani ku zo da Alkur'ani kwatankwacin Alkur'anin nan. Ba kausasa musu harce ba. Sai Allah ya ce a'a, wa in kuntum fi raibin, in kuna kokonto, in kuna kokonto, kaga don a kawar musu da shakka. Jama'a muna ganewa? To shi yasa ake so da'iya mai da'awa ya iya usulubi. Abinda za ka karanta na ayan Alkur'ani ko hadisan manzon Allah zai zame daidai haka yake, amma usulubi na maganarka zai hana wani yin imani da abin da ka faɗa. Jama'a ko mun gane haka? Ku duba Fir'auna, idan za a ba da nomba na farko a kafurci, waye za a bashi? Kun yi shiru. In za a ba da first number, number one, first class na kafurci a duniya, waye yake gaba da Fir'auna? Babu. Haka Kur'ani ya ce babu. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlahu shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzaybihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidina. Allah ya ce inna fir'auna ala fil ard, Fir'auna yayi kafurci na kololuwa, number one kafurci da ba a taɓa yin ɗan adam da ya irin kafurcin ba. Don Fir'auna ya ce shi Allah ne, da ya ga ya sha lafiya ya ce to in ma akwai wani Allah to shi ne overall ɗin Allah. Ya ce ana rabbukumul a'la, in akwai wani Allah to shi ne overall ɗin Allah ɗin. Amma da Allah ya tashi aika Annabi Musa da Annabi Harun gwajen Fir'auna, Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce su kausasa masa harce ba. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce faƙula lahu kaulan layyinan la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha. Faƙula lahu kaulan layyinan, ku faɗa masa magana mai taushi. Duk da Fir'auna ya ce shi Allah ne, kar ku je ku fara hawansa da maganganu manya-manya. A'a, faƙula lahu kaulan layyinan, ku gaya masa magana mai taushi, magana mai laushi, magana da zuciyarsa zai kama. La'allahu ya tazakkaru, ko zai yi Fir'auna ya tuna, ya wa'astu, ko ya sarkaka ya bar wannan kafurcin. Allah ya san Fir'auna ba zai musulunta ba. Amma domin Allah ya koya wa Annabi Musa da Annabi Haruna salo na da'awa, Allah ya ce ga yadda za su faɗa masa. Jama'a muna ganewa? Shi yasa yau za ka ga idan ka dubi mutanenmu a yau masu da'awa, du'at, tare da kuma umara, shugabanni, Za ka yi mamaki. Sai ka ga malami zai hau kan mimbari, zai kira sunan shugaba a wannan lokacin, sai ya ce zai masa wa'azi a kan mimbari. Malamai suka ce wannan ba akida ba ne na malaman sunna. Ina fatar mun gane. Wannan baya daga cikin ka'idan malaman sunna. Asalin wannan ka'ida khawarija su ne suka fara yinsa. Jama'a muna ganewa? Abdurrahman bin Muljam al-Khariji shine farkon wanda ya fara wannan da'awa din. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun kafurta. Sayyidina Usman, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa la astahyi man la mallahu yastahyi minhu, ta yaya ba zan ji kunyar mutumin da Allah da kansa yana jin kunyansa ba? Sayyidina Usman. Amma Abdurrahman bin Kharij al, Abdurrahman bin Muljam al-Khariji sa wuka yayi a wuyar Sayyidina Usman. Usman da yake sirkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya auri ‘yar manzon Allah Rukayya, ya auri Kulsum. Annabi ya ce da akwai wata da mun kara masa saboda mun ji daɗin sirkuntaka da shi. Imamu Suyuti ya ce tun da Allah ya yi duniya a tarihi ba a taɓa rawaito mutum ɗaya ya auri 'ya'yan Annabi guda biyu ba sai Sayyidina Usman. Amma Abdurrahman bin Kharij, Abdurrahman bin Muljam al-Khariji yanka Sayyidina Usman ya yi. Ya ce sun kafurta. Ta yaya Sayyidina Usman zai wafaka wa Sayyidina Ali? Ta yaya Sayyidina Usman zai ga ana kaza? Ta yaya aka ringa kawo dalilai da basu da kan gado? Aka ce jininsa ya halatta. Sayyidina Usman yana karanta Suratul Bakara ya kai aya 130, izkala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin, ya sa wuka ya yanke wuyan Sayyidina Usman. To kaga wannan ba salo bace ta da'awa. Ka dubi wannan aya ɗin. Allah ya sani sun kafirta fa, kuma sun kafirta ne saboda son mulki, ko kuma saboda kabilanci, ko kuma saboda hasada. Waɗannan dalilan su suka sa su suka kafurcewa Alkur'ani mai girma. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wato sun kafurcewa Alkur'ani ne saboda hasada da yake cikin zukatansu. Amma a wannan lokaci ɗin Allah ya ce wa in kuntum fi raibin, in kuna kokonto, kaga kamar rarrashin su ake yi. In kuna kokonto mimma nazzalna ala abdina, daga abinda muka saukar wa bawanmu shine Annabi Muhammad, fa'atu bi suratin, to kuma ku je ku yi Alkur'ani mana, ku zo da sura ɗaya. Jama'a mun gane? A wannan ayan akwai darussa masu yawa. Za mu faɗi wasu, wasu kuma sai mu yi haƙuri mu wuce su a haka. Don in ba haka ba wallahi sai mu karasa Ramadan ɗin nan muna fito da darasi a ayan nan bai kare ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a wannan aya ɗin, sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce mimma nazzalna ala abdina, daga abin da muka saukar wa abdina, bawanmu. Waye ne bawanmu? Shine Annabi Muhammad. Allah ya bayyana haka a cikin Alkur'ani a gurare masu yawa. Abun buga misali, ka dubi Suratul Isra'i, ka koma cikin Suratul Kahf, ka je Suratul Furkan, ka dawo cikin Suratul Jinni. Waɗannan misalai guda huɗu sun isa misali. Allah ya kirayi Annabi abdu, abdu, abdu a waɗannan ayoyi ɗin. Allah ya ce subhanallazi asra.
Bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Kaga abdina a nan shi Annabi Muhammad. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Mun bar ɗaya a baya. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja wa annahu lamma kama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Waye ne Abdullahi a wannan aya? Annabi Muhammad. Yau ka sa abun mamaki? Cikin musulmai idan ka ce Annabi Muhammadu bawan Allah ne, akwai wanda yake ganin cewa ka rage wa Annabi darajansa. To mu tambaya ɗaya za mu musu: a antum a'lamu amillah? Ku kuka fi Allah ilimi ne ko dai Allah shine mafi sani? Tunda Allah shi ya aiko shi, kuma Allah shi ne ya ce mana shi bawansa ne. Jama'a muna ganewa? Wato shishigi ne wa addini ka faɗi abun da Allah bai faɗa ba. Allah ya ce ga inda nake so a saida mini matsayin bawana, kai ka ce kai ya wuce nan. Wannan shishigi ne. Duk son da kake yi wa Annabi, wallahi baka kai Allah son shi ba. Jama'a haka ne? Kuma babu soyayya. In baka so Annabi yanda Allah ya sara ba, wallahi baka son shi. Yau idan ka ɗauki Annabi ka bawa Annabi matsayin Allah, to baka son Annabi. Don ba soyayya ba ne. Ko kun fahimta? Matsayin da Allah ya bashi, ka bar masa wannan matsayi kuma ka yarda da wannan matsayin ya fi kowa, ya fi kome a duniyan nan. Wannan shine ka bawa Annabi matsayinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana daga Larabawa suka zo suka same shi, suka ce, ya sayyidana wabna sayyidina, ya khaira khalqillahi, ya kaza ya kaza. Annabi ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, qulu ma qultum, ku faɗa abun da za ku faɗa. Fa inni Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne, ni manzon shi ne. Fakulu Abdullahi wa rasuluhu, ku faɗi bawan Allah kuma manzon shi, period. Kun wuce, kun iso inda ake so ku iso, kuma shikenan kun wuce. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin wata rana wasu suka bawa Annabi daraja da ba na Annabi ba. Idan suna magana sai su ce masha Allahu wa shi'ta, haka, haka kaso kuma haka, haka Allah ya so, haka kai Annabi kaso. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu labari ba. A wannan lokaci sai wani sahabi daga cikin sahabbansa sai ya kwanta bacci, sai ya yi mafarki yana tafiya ya haɗu da dandazo na Kirista, su ne Nasara. Sai ya ce ya kalle su cikin kyakkyawar yanayi, cikin yanayi na tausayin juna da kyautatawa da kome da kome. Sai ce, wallahi innakum la'antumul qauma laula annakum taquluna al-masiha ibnullah. Kai Kirista, ku mutanen kirki ne, ku mutanen ƙwarai ne, laifinku ɗaya kuna ce Isa Almasihu ɗan Allah ne. Sai suka ce, a'a, me bambanci tsakanin zare da abawa inda haka ne? Wa innakum la'antumul qauma, ai ku mutane ne na ƙwarai kuma musulmai, laula annakum taquluna ma sha Allah wa sha'a Muhammadun. Ba don kuna cewa haka Allah ya so haka Annabi ya so ba, ba kun yi wa Allah shirka ba nan? Sai ya yi fushi, sai ya tafi. Sai yana tafiya kuma sai ya je ya samu dandazo na Yahudawa. Sai ya ce, innakum la'antumul qaum, lallai wallahi ku mutanen kirki ne, laula annakum taquluna Uzairu ibnullah, ba don kuna ce Uzairu dan Allah ba ne. Yace kazalika antum, kamar haka kuma, innakum la'antumul qauma, ai ku mutanen kirki ne musulmai, Ba abun da zai hana ku shiga aljanna, laula annakum taquluna ma sha Allahu wa sha'a Muhammadun. Ba don kuna ce haka Allah ya so, haka kuma annabi ya so ba. Wannan mutum yana farkawa da safe sai ya garzaya gujen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbara annabiyya sallallahu alaihi wasallama bima ra'a min ru'ya. Sai ya bawa Annabi labarin abun da ya ga a mafarkinsa. Ya ce, na yi mafarki ya Rasulallah, a mafarki na ga abin da na yi da mutanen Yahudawa da kuma Kirista. Ina labarin fassarar wannan mafarkin? Annabi ya ce, tabbas gaskiya ne, ma mana'ani an amna'akum, babu abun da ya hana ni in hau mimbari in hana ku, sai dai ni maganar bai zo kunne na ba, to kuma Allah ya hana mu yin magana da jita-jita. Saboda haka Annabi ya ce, daga yau kar ku sake cewa ma sha Allahu wa sha'a Muhammad, walakin kulu ma sha Allahu wahda. Daga yau ku ce haka Allah ya so shi kaɗai, kar ku haɗa ni tarayya da Allah. A wani hadisin Annabi ya ce, la tatruni kama ataratin nasara ibn Maryam. Al'ummata, kar ku ɗaukaka mini daraja, ku bani daraja da ba darajata ba, har ku kai ni matsayin Allah, kamar yadda Nasara suka kai Isa Almasihu suka bashi darajar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Inna ma ana Abdullahi wa rasuluhu, fakulu Abdullahi wa rasuluhu. Ni bawan Allah ne, manzon Allah, ku ce bawan Allah kuma manzon Allah. Jama'a mun fahimta, Annabi ya fi kowa daraja, Annabi ya fi kowa mutunci, Annabi ya fi kowa kyawu, Annabi ya fi kowa kima, Annabi ya fi kowa falala da kima a duniya. Duk duniya inda za a taru, wallahi ba mu kai darajar gashin Annabi Muhammad ba a gwajar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amma wannan daraja da Allah ya bashi bai kai mutum ya ɗauki darajar Allah ya bawa Annabi Muhammad ba. In yayi haka yayi kuskure, kuma zai iya mutuwa Allah ya ki karɓan musuluncinsa saboda ba wannan shine musuluncin da Allah ya turo ba. Jama'a mun fahimta, Annabi sallallahu alaihi wasallama a gwajar kyawu da mutunci ya fi kowa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wa in kuntum fi raibin, in kuna kokonto, mimma nazzalna ala abdina, abinda muka saukar bisa bawanmu shine Annabi Muhammad, fa'atu bi suratin, ku zo da wata sura, min mislihi, kwatankwacin Alkur'ani mai girma. Sura a nan, suran nan kar ku manta mun ce sura ce madaniya, amma a surorin Makkiya a shekara 18 Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kalubalanci kafurai. Shekara 18 Allah ya ba su su kawo Alkur'ani, ba su kawo ba. To yau Kur'ani ya kai shekara 1440 da ‘yan kai, amma har yau ba a samu mutum ɗaya a duniya da ya buga ƙirji ya kawo kwatankwacin Alkur'ani ba har yau. A Makka, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, idan kuna kokonto dangane da abin da muka saukar wa bawanmu, fa'atu bi kitabin mislihi muftarayat. Fa'atu bi kitabin, ku zo da littafi, ku haɓa, ku yi littafi su kutum da guda, ku kawo kwatankwacin Alkur'ani mai girma. Sun gagara. Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ga sun gagara, an kai kusan shekaru 5 ko 6 ba su kawo ba, Allah ya sauƙaƙa musu. Ya ce to Alkur'ani mai girma ya ƙunshi surori 114 a ciki. To an yafe musu surori 104, su kawo surori 10 kawai. Fa'atu bi ashri suwarin muftarayat, ku kawo surori 10 Wanda ku kuka kirkira. An yafe ɗari da guda huɗu, an ce ku kawo 10 kawai. Nan ma shuru, suka gagara. Allah ta'ala ya ce to ya yafe Sura 113 a Kur'ani. Sai ya ce fa'atu bi suratin mislihi wada'u man istata'tum min dunillah. Suratu Yunus. Da na ga ka jijjiga kai. Allah ta'ala sai ya ce ku kawo sura guda ɗaya, amma a nan ba a ce da min ba, sai aka ce fa'atu bi suratin mislihi, ku kawo sura kwatankwacin Alkur'ani, ku ɗauki sura ɗaya a Kur'ani ku kawo. A nan ma suka gagara. Sai da aka yi shekara 6 da hijira, Allah sai ya saukar da wannan, sai ya ce fa'atu bi suratin min, kaga a can babu min ɗin, a nan saboda sura ce jami'a guda, da bayanta ba za a sake kalubalantansu ba, daga yau za a kulle ƙofa, an san sun kasa, shekara 18 ba wasa ba ne. Allah ta'ala ya ce fa'atu bi suratin, sai ya ce min mislihi, ko da misali, ko da ka san in Bahaushe ya ce maka koda, ma'ana yana nufin wannan waya ce kyakkyawa, to ka kawo koda wanda bai kai ta kyau ba, ka kawo koda wadda ba ta kai Ƙur'anin kyau ba. A nan ma sai suka gagara. Da suka gagara, sai Allah ya ce fa in lam taf'alu, tunda ba ku iya kun kawo ba, walan, to har abada ba za ku taɓa kawowa ba. Walan taf'alu, har abada ba za ku taɓa kawowa ba. Fattakun nara, ku ji tsoron wuta, wa kuduhan nas wal hijara, makamashin wutar shine mutane da duwatsu. Uiddar lil kafirina, Allah ya ce tattalinta muka yi ga kafirai. Jama'a, kun san wutar lahira? Wutar lahira ba kamar wutan duniya ba ne. Wutan lahira ba kamar wutan duniya ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan wuta ta duniya wani ɓangare ne daga cikin ɓangarora 70 na wutar lahira. Annabi ya ce, narukum hazihi juzu'un min 70 juzu'an min nari jahannam. Wannan wuta taku ta duniya yanki ɗaya ne daga yanki 70 na wutar lahira. Hadisin Ibnu Majah yana cikin kitabu Sifatul Jannati wan Nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yayin da ya sa mala'ika ya hura wuta, aka hura wuta, aka hura wutar, aka hura wutar, har sai da wutar ta zame jajazir. Mala'ika ya ce, ai Rab, inna ha marrat, wannan wutan ta yi ja, ta zama jajazir kamar jini. Allah ya ce ka hura ta. Ya hura wannan wutan, ya hura ta, ya hura ta, har sai da wutar ta canza ta koma bulu-bulu. Ya ce, ya Allah, wutar ta zama zarqa, ta zama zarqa, ta zama ruwan bula, ya Allah. Allah ya ce ka hura ta. Wanda ya saba mini, wannan wutar ita ce makomansa. Ya hura wannan wutan har sai da ta yi duhu, ta yi baki. Annabi ya ce da za ka ɗauki abu mai ƙarfi kamar gatari ka yi sara, saboda duhun wannan wutan, gatarin ba zai shige cikin wutar ba. Wannan wutan ita ce wadda aka tanada wa wanda ya saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita ce wadda aka tanada wa wanda ya saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ni da kai mun yarda wannan ta kasance ita ce makomarmu?
Ni da kai mun yarda wannan ta kasance ita ce shimfiɗa a gare mu? Ni da kai mun yarda wannan ta kasance ita ce matattara a gare mu? Idan ban yarda ba, idan baka yarda ba, me yasa kake cin dukiyar maraya? Baka ji Allah ya ce, "Allazina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara"? Wuta suke ci a cikin cikinsu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce, "Wasa yaslauna sa'ira", da sannu za su shiga wannan wuta na sa'ira. In baka yarda da wannan ba, me yasa kake cin riba? Baka ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Innal ladhina ya'kuluna riba la yakumuna illa kama yakumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas. Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mislu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba." Idan baka yarda da wannan ba, me yasa kake fifita tsakanin matanka guda biyu, kake fifita ɗaya akan ɗaya? Baka je Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man kanat lahum ra'atani famala ila ihdahuma jaa yawmal qiyamati wa shikkuhul ma'il." Idan baka yarda da wannan rutan ta zame makoma ba a gare ka, me yasa kake girman kai? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce baya son mutane masu girman kai. Annabi ya ce mai girman kai zai tashi a gobe kiyama kan shi kaman kan tururuwa, jikinsa kuma kamar jikin mutum. Za a yi ta taka shi a gobe kiyama. Idan baka yarda ba, me yasa kake saba wa makwabcinka? Ka san ba hakkinsa ba ne. Me yasa kake saba wa makwabcinka? In baka yarda ba, me yasa ka ci gonan wani? Me yasa ka ci fulotin wani? Baka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man zalama kida shibrin min al-ardi tuwika min sab'i ardina" ba? Wanda ya saci kasan mutum fuloti ɗaya, za a yanka daga kasa ta ɗaya zuwa kasa ta bakwai a aza masa da shi, zai tafi farfajiyar kiyama. Idan baka yarda ba, wannan wutan ta zame makoma a gare ka, me yasa kake sata kuɗin al'umma? Me yasa kake sata kuɗin gwamnati? Baka ji Allah ya ce, "Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama"? Duk wanda ya saci kuɗi, ya ci kuɗin gwamnati, zai zo da wannan abun gobe kiyama. Wani sahabi ya ce, "Ya Rasulallah, wa in shay'an, ko da abu ne ɗan kaɗan?" Annabi ya ce, "Wa in kanat qabidatun min arak, ko da tuttuka ne na itacen aswaki na al'umma ka sata, a gobe kiyama sai ka zo da shi." Annabi ya ce, "Fala a'rifanna rajulan, kar mutum ya yarda in gane shi a farfajiyar kiyama, in gan shi da alama na al'ummata yana aze da rakumi a kan shi. Kar mutum ya yarda in gan shi da shanu a kan shi, shanu lahu khuwar, shanu yana kuka. Kar ya yarda in gan shi da akuya ko tinkiya yana ɗauke da ita, tana tai'ar, tana kuka irin na awaki." Wani turokta na gwamnati ya sata, in aka tambaye shi sai ya ce ya ɓace, turokta allura ne? Malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce wallahi idan ka saci kuɗin al'umma, in ka saci kuɗin al'umma, ka irga adadin mutanen kasan, to kowa sai ya tashi a kiyama ya nemi hakkinsa. Kar ka dubi kankanta abin da ka sata. Umar bin Abdul Aziz ba ko ya yi abokin shi, an kawo dukiya na gwamnati, yana irgawa, yana aiki akan wannan kuɗin kafin a tura baitulmali. Sai wannan bakon sai ya sallama. Umar bin Abdulaziz sai ya ce, "To ka saya." Sai ya saya, sai ya hura ya kashe a ci balbal da yake gaban shi. Sai ya ɗauko dutse, kun san da da dutse ake ketsa wuta. Sai ya ɗauko dutse da dutse sai ya ketta, sai ya kunna wani a ci balbal na daban. Sai ya ce, "To bismillah, ka shigo." Ya ce, "A'a, ya kuma kake yin abu kamar haka?"
Menene ya sa ka kashe wannan aci balbal ka kunna wannan? Duka aci balbal ba ɗaya ba ne? Ya ce a'a, ba ɗaya ba ne. Wannan ci balbal da ka ga na kunna, wannan mallaka na ne, mai da ka ga da kuɗi da ake biya na na wata da shi na sayi wannan mai na ke cikin aci balbal ɗin. Wannan ci balbal ɗin kuma dukiyar gwamnati ne. Yanzu tun da aikin gwamnati nake yi, shi yasa na kunna aci balbal ɗin gwamnati nake aikin gwamnati da shi. Amma lokacin da ka yi sallama, na san za ka zo ka zauna mu sha hasken nan tare da kai, za ka mini hira da ya shafi personal issues a wannan lokacin. Shi yasa ni na kashe wannan aci balbal ɗin, don kar Allah ya tambaye ni me yasa muka sha hasken gwamnati a cikin, muka yi hira kuma na kawukanmu a ciki. Umar, wata rana an fito community service, aiki na al'umma, ana gyaran hanya, sai ga Umar da kansa ya ɗauki fartanya yana girbe, yana gyaran hanya. A wannan lokaci sai aka ce masa, "A Amiral Mu'minina, da kanka?" Ya ce, "Wallahi, law kanat baghlatun fil Iraki la khashitu an yus'ala anha Umar yawmal qiyama." Jaki, ina tsoron kar jaki ta yi tuntuɓe a hanyar zuwa garin Madina. Allah ya tambayi Umar, ya ce, "Umar, yaya aka yi ka bar hanya, baka gyara hanya ba, har jaki ya yi tuntuɓe a hanya, baka gyara wannan hanyar ba?" To yau yaya? Wani tunaninsa kawai a bashi kujera ya hau, wallahi zai gaya muku tun kafin ya hau ɗin, zai ce wallahi idan ya hau zai sata. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu gama da duniya lafiya. Saboda haka Alkur'ani mai girma, Allah ya kalubalance su, ya ce, "Fa in lam taf'alu walan taf'aluhu." Idan ba za ku iya ba, ba ku iya kawo Alkur'ani ba, to ba za ku taɓa iyawa ba. Fattakun nara, ku ji tsoron wuta, allati waquduha nas, wadda makamashin wannan wutan mutane ne, wal hijara, da kuma duwatsu. Uiddat lil kafirina, an yi tattalinta ne ga waɗanda suke kafirai. Allah ka sa ba mu ba ne. Abinda muka karanta daidai, Allah ba mu ladar. Abinda muka yi kuskure, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mana. Aqulu ma qultu wa sami'tum wa as'alullaha al-afwa wal afiya was salama was sadada. Innahu waliyyu zalika wal qadir alayhi. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma salli ala Muhammadin adada man salla alayhi min al-musallin, wa salli alayhi adada ma ghafala an salatihi al-ghafilun, wa salli alayhi adada khalqika wa rida nafsika wa zinata arshika wa idada kalimatika. Allahumma salli alayhi kama tuhibbuhu wa tarda. Allahumma ij'al yawmina khayran min amsina, waj'al ghadana khayran min yawmina. Taqabbal du'aana wa du'aa man talaba ad-du'aa minna. Yassir umurana wa azil uyubana wa waffiqna lil husna wa ballighna mimma yurdika a'malana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.